Assalamu alaikum masu sauraro, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada. A cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina, inda ku ji cewa Ikram za ta ɓaro wa Presido ruwa a bisa wannan aure da suka yi tsakanin shi da Sumayya. Inda Ikram ba ta taɓa zuwa cikin wannan gida ba, to a yau dai ta yi niyyar zuwa wannan gida. Ba komai ne zai kai Ikram gidan Presido ba face illa wata buƙata da take so ya biya mata. Daidai dai in dai har ta je gidan nasa, to abubuwa daban-daban za su faru. Mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina mai albarka domin jin abin da ya kai Ikram gidan Presido. Kuma in dai bayan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Bayan isa Ikram ɗin ne cikin gidan Presido ɗin, ta yi sallama ta nemi waje ta zauna. Inda ta buƙaci cewar da Sumayya ta mata iso ga mijin nata wato Presido domin tana so su zanta. To nan dai Sumayya ta sa kokwanto a zuciyarta saboda ita ma Sumayyan ta cika kishi da yawa. Inda ta je ta yi wa mijin nata iso wato Presido ɗin domin ya zo wajen baƙuwar tasa da yi. To nan dai ya amsa ya ce to. Bayan dawowarta ne Sumayya ta nemi waje ta zauna tana jiran dakon abin da Presido zai zo ya gaya wannan mata wato Ikram. To bayan zuwan Presido ɗin ne dai Ikram ta gaishe shi da ce mai yaya ina wuni, nan dai suka gaisa suka yi musabaha. Daga nan ne dai Sumayya ta ɗaura wa zuciyarta wani abu ya zo yana ta mata suka kala-kala. To Ikram dai ta zanta da ita da Presido ɗin inda take ba shi batun cewa wannan yaron da ya mata fyaɗe wato Ismail ya zo gidansu domin ya haɗu da ita, sai dai mahaifin nata bai bari ba. A nan ne dai bayan zuwan nasa gidan nasu, matasan layi da unguwa suka haɗu suka mai dukan kawo wuƙa har aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. To tana roƙon da Allah Presido ɗin ya yi magana ya zanta da kotu akan cewar in dai har ya ƙara zuwa gidansu to za a mai da shi bursin ɗin daga inda ya fito. To nan dai Presido ɗin ya kalle ta ya ɗan yi dariya yake cewa wannan yaro ya fiye taurin kai, a ce an ɗaure shi har a bursin amma daga fitowarsa ya nemi gidanku ya ce sai ya zo, to me zai miki bayan ya riga ya lalata miki rayuwa. To nan dai Ikram ɗin ta godiya ga Presido ɗin. To Presido ya mayar mata da magana cewa har yanzu ke Ikram baki samu miji ba ne, ba za ki yi aure ba. Nan dai Ikram ta yi shiru tana kuka, ya ce ko baki samu wanda yake son ki ba? Ta ce a'a yaya na samu. To daga nan ne dai Sumayya ta ji wani abu a ranta kan cewar to dole ma wannan Ikram tana son Presido ne, shi sa ma ta zo wajensa. To nan dai Sumayya ta tashi ta yi zumbur ta tashi ta bar musu wajen domin ta tsani abubuwan da suke faɗa a gabanta. Nan take cewa Ikram ɗin ai baki da amsar wannan tambayar domin amsar ki ita ce kina son Presido ɗin. To Ikram dai ta yi juyayi ta yi shiru ta yi gum da bakinta. Nan dai Presido ɗin ya yi mata sallama suka koma ɗaki da shi da matarsa wato Sumayya. Daga wannan ne lokacin dai Sumayya ta ci gaba da kuka akan cewar Presido ɗin yana son wannan ‘ya. Inda Presido ɗin yake bayyana wa Sumayya cewa a da Ikram ta buƙaci da Presido ya aure ta tun bayan ‘yancin da ya ƙwato mata a wajen wannan yaro Salim. Daga nan ne ta buƙaci cewar ita ba wanda take so ya zama mijinta illa Presido ɗin. Sai dai ba haka Allah ya nufa ba, kuma na bayyana mata cewa ta je ta nemi wani mijinta ya aurenta. Ni ba zan iya auren ki ba. To a haka muka rabu da ita har na zo na aure ki Sumayya. To Sumayya, ke ma kin sani ba wanda zan taɓa so yanzu a rayuwata sama da ke, kuma ke ma kin sani da zan iya auren wata mata da tun sanda kika yi aure ni ma na nemi auren wata an ɗaura mana aure. To a nan dai ya share wa Sumayya kokwantonta har ya sa ta murmushi ta ji daɗi a ranta. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora. Kuma kar ku manta da yi mana rubutu a comment section. Tsakanin Sumayya da Ikram wace ce tafi kyau kuma wace ce tafi dacewa da ta auri?
Farazdo ɗin. Domin a yanzu Sumayya tana ƙyale-ƙyalen cewa za ta haura ta bar gidan Farazdo ɗin, saboda ita duk inda yaronta ya je nan za ta je. To ya kuke gani, zai kawo Ikram ne a mata ta biyu, ko kuma Ikram ɗin za ta je ta auri wannan limamin masallacin ne?